أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma, masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da sake kasancewa tare da mu a wannan lokaci a cikin shirin Amintattun Allah, shirin da yake zuwa muku daga Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Mustapha Sa'id Ibrahim, zan jagoranci shi wannan shiri. Kuma a cikin wannan shiri muna tare da maluman da suke mana bayani a cikin shi wannan shiri mai suna Amintattun Allah. Karamakallahu, salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Sannunku Malam Ahmad, sannunku, muna muku barka da sake kasancewa tare da mu.
Alga malam, barka da ahlan wa sahlan.
To masha Allah, da fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah. To kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, shi wannan shiri na Amintattun Allah shiri ne da yake mana bayani dangane da abin da ya shafi riƙo da Ahlul Baiti alaihimus salam, inda muka ga bayanai sun gabata, wato ruwayoyi da ayoyin Alƙur'ani dangane da abin da ya shafi falala da riƙo da Ahlul Baiti alaihimus salam, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi wasiya, ya ce idan kun riƙe su Alƙur'ani da Ahlul Baiti ba ku taɓa ɓata ba har zuwa tafki. To kuma bayanai sun gabata har mun gangaro kan abin da ya shafi falaloli na Ahlul Baiti alaihim salatu wassalam. Insha Allah ba tare da na tsawaita bayani ba, zan koma ga Malam Tayyib, wanda shine malamin da zai fara yi mana bayani a cikin wannan shiri. Insha Allah, akramakallah, assalamu alaikum mujaddadan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To masha Allah, sannun mu da sake kasancewa.
Sannu ka dai malam, insha Allah.
To malam, a cikin wannan shiri mai albarka na Amintattun Allah, ina da ɗan tambayoyi haka da zan ɗan yi muku domin mu samu buɗe ƙirji za mu ce, ko kuma buɗe tunani na yadda za mu fahimci abubuwan da suka faru a tattare da su waɗannan Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam.
Na'am. Ahsantum. Na'am.
Insha Allah, tambaya ita ce, me yasa su Ahlul Baiti alaihimus salam, duk da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a yi riƙo da su, a bi su, in an bi su, an so su, an ƙaunace su, ba za a taɓa ɓacewa ba, to sai ya kasance kuma ma'al asaf ba a samu damar bin wannan wasiya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba, face ma sai dai cutar da su da azabtar da su da aka dinga yi.
Subhanallah.
Insha Allah wannan tambaya ita ce abin da za mu tattauna a yau.
Na'am.
Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa itaratihi at-tahira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na'am, kaman kan da kai wanga tambaya.
Na'am.
Gaskiya tambayan gannan shimfida ne iso zama da muka yi wanga zaman ga dukan ga tambayan gannan shine wanda zai ba mu tambari wannan abin ganga maganar mun duka ya zama kai.
Na'am.
Domin
Ma'ana shine zai ba da damar da za a fahimci maganganun da muka yi a baya, ita wannan tambaya ɗin.
magan duka shi zai ba mu hanya. Tambaya ne mai muhimmanci sosai.
Na'am.
Domin mun ce su wa'annan amintattun bayi abin ganga Allah nan su ne halifofi na annabi, ya kamata a bi su.
Eh.
Mun kawo falalansu, mun kawo kuma a wa'ansu kuna da wa'ansu mutane da suke bi. Don me yasa ake bin wanga? Don me yasa ne ba bin waɗannan ga?
Ma'ana don me yasa ake bin wasu mutane wanda ba Allah da manzo suka yi wasiya da a bi su ba?
Suka a bi su ba.
Eh, kuma aka bar waɗanda Allah da manzo suka ce a bi.
Suka cika bi su, ahsantum. Don me yasa wannan abu ya faru?
Na'am.
Ya kamata mu warware wannan wuri a gane. Ka ce kamar a kai mu ga hujjar mu muka riƙa ci. Don shi mu kawo ababa kamar kan lokacin nan mu wasa kwakwalwar mu kan waɗannan ababa mu gane su da kyau. To inda an gane waɗannan ababan nan fil waqi komai ya zama ne da kai, komai ya zama muna bin ga, ya zama filin wuri
Ma'ana zai zamanto ya fito fili, kowa ya fahimci abin da ya saka, dalilai da suka saka aka ƙi bin Ahlul Baiti.
ya fito fili ko ya fito a fahimci abin da. Na'am. Abin da ya faru nan annabi ya faɗi komai ne filin wuri ya shiga cikin kunnin kowa. Kowa ya ji kamar abi Ahlul Baiti bayan abin sha abi Ali bin Abi Talib. In za ka duba ko wata hadisi yana cikin littattafai, sai da Zara na cewa kaman A anasitum kaula rasulillah yawma gadir?
Mhm.
Kun manta magana annabi ranan Gadir? Kun manta abin da ya faru ga ma'lumu ne, ma'arufu ne masu dukkan sahabai kan ba Imam Ali shine wanda ya kamata a bashi wannan mai abin ga nashi ne halifancin nan nashi ne.
Mm. Mm. Khalifanci. Mm.
Mun kawo hadisin Umar da kanshi na cewa kamar ana ganin kamar shi yaro ne.
Mm.
Mun kawo wannan hadisi don shi wanga abun na malumu ne, don shi ko abin da kuma ya zama kuma kaman ma'lum
Na'am. Ma'ana a bayyane yake abubuwan da suka faru a lokacin da manzo ya yi bayanin cewar ga wanda za a bi bayan bani.
bayyane ke. Ahsantum, ahsantum.
Mm.
Don ka gani tun Gadir annabi ya tun ya ce kaman ba na bar muku littafin Allah da Ahlul Baiti, ba za ku bace bayana ba, lan tadillu ba da kalman ga lan tadillu ga abin ga mu riƙe shi hal abada.
Mm. Ma'ana har abada.
Don shi lokaci kuma da annabi ke kwance ce kaman ba ku kawo mini abun rubuta muku ba za ku bace bayana ba, bikarina lan tadillu, sun san abin da annabi zai faɗi.
Mm. Ba ku taɓa ɓata ba. Mm. Mm. Eh. Allahu akbar. Sun sani.
Don shi sun sani galaba abin alaihi waja'u kafana kitaballah.
Wa iyazu billah.
Amma in ji malam wayin da aka ce ku mu anni, amma shi suka tashi su suka wuce wuce wannan ba ce kamar galaba alaihi abin ga waja'u ba.
Ya Allah. Ku tashi ku bani waje.
Ka gane ko?
Akwai abin mamaki a wajen nan.
Babba kuwa babba, ka gane ko?
Eh sosai. Mm. Me yasa da ya ce qumu anni, ba su ce to shi ma galaba alaihi wajib ba?
Na'am, waja'u ba.
Eh.
Dukkan su kai har ka zo kan Banu Umayya me suka yi?
Mhm.
Su suna duba ne yanzu an ga sun gane kan bala hadisan da an ka konin nan hal yanzu akwai wa'insu wajen Ahlul Baiti, amma ya za mu yi to bari mu kirkiri hadisan nan.
Mhm. Mu karɓe su. Mm.
Falala dukan da an ka ba Ahlul Baiti duka ya kamata mu cire wani mu ba imma Abubakar ko Umar.
Mm. Ko Umar.
Manin hadisin nan, hani hadisin nan ya kai shekara 100 fa.
Mm. Mhm.
Ba kamar an ce kamar an hana shi shekara 2 ko wata shekara 100 an hana hadisi ka abin gafa rubutawo.
Ka a rubuta.
An bi sun yi ƙoƙari suka bi kan hattin shahai ne fa.
Mhm.
Suka kirkiro hadisai. Kaga yanzu an ga an ce kaman ana mata ilin wa Ali babuha, a ce kan wa Umaru sakfuha wa hala kaza kaza, dukkan su duka an kirkiro su ne.
Mhm. Wa iyazu billahi.
A ce Al-Hasan wa Hussein sai da shaba aljanna, a ce kaman Abubakar wa Umar sai da kuhul aljanna, alhali ba mu da wani abin soho aljanna.
Shabab ahal janna, eh. Ba wani tsoho a cikin aljanna, duk samari ne.
To ire-iren waɗannan ababa duka suka kirkiro kai wanga wannan munzili kenan duka a ɓoye.
Mm.
In kana takama cewa kamar Ahlul Baiti da wannan falala suka fi kowa, to ga na Umar, ga na Abubakar, ga na Usmanu, duka bai ishe su ba.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Da yan bayan ga suka zo suka kana kama to ya kana mu yi wani abu ko ya muka yi abu ya faru, aka suka kawo wani ka'ida, kufu amma shajara bainahum,
Mm. Mm. Eh. Wa iyazu billahi. Subhanallah. Ma'ana ba ruwanku da abubuwan da suka faru a tsakankani. Ma'ana ku ku shiru tunda ku misali ba ku kai matsayinsu ba, ku ba kowa ba ne, matsayinku ba su kai su ce za su tattauna wani abu da ya faru a tsakankaninsu ba.
ayi shiru ba kowa. Mu yi shirun abin da faru tsakaninsu, mu yi shirun kar kowa ya faɗi rigiman da ya faru tsakanin abin ganga sahabai, amma ba sahabai ba ne, karya ne.
Shubhar da suke fitowa da ita kenan. Mm. Mm. Mhm.
Rigiman da ya faru tsakanin Ahlul Baiti da wasu sahabai na wai ka a faɗi shi,
Mm.
amma suna faɗi in dai tsakanin sahabai ne.
Mm.
Ka gani rigiman da ya faru, in dai rigima ya faru tsakanin Abubakar da wani, ana fadiwa ne, balma ana ce mai shin nan yayi ridda kamar Malik bin Nuwaira.
Mm. Mm. Ƙwarai ko sosai.
Ka gane ko?
Mm.
Amma in dai wani mushkila ne ya faru tsakanin Ahlul Baiti da wani su, a ce kamar a mai shin nan yayi ijtihadi ne yayi kuskure, yana da lara ɗaya
Mhm. Mhm. Wa iyazu billah. Eh, saboda a wajen ijtihadi ne ya samu kuskure.
ijtihadi ne kuskure.
Mm.
An ce Aisha yaƙin da ta yi da Imam Ali ta yi ijtihadi ne ta yi kuskure.
Mhm. Mm.
Haka nan kuma Muawiya, kowa duka dai da zai samu wani rigima da Ahlul Baiti dai abin yayi ijtihadi ne yayi kuskure
Mhm. Subhanallah. Sai ka ce su waɗannan waɗanda suka yaƙe su, su ne suka ma falalar da manzo ya faɗa a kansu.
akan su. Haka ne ko? Don shi
Duk an tauye Ahlul Baiti waɗanda manzo ya yi magana da nassi na Alƙur'ani, an tauye su, an komar da su baya, duk ya kasance falalolinsu duk an yi ƙoƙarin a ga an rufe su gaba ɗaya.
an tauye su dukansu, an rufe su baya.
Mm.
Don shi ka kaman ba irin wanga hanyoyin ga duka hanya ne inda ake son a kulle hanya ka a tuna da su wa Su Ahlul Baiti wanga amintattun Allah gan da Allah haje muna mu bi su.
Wa iyazu billah.
In ka ce a'a mutanen ga me ya faru ne, me ya zo ne, in za ka yi wani bincike ka jaja a akwai ka'ida, kuffu amma shajara bainahum, kai shiru.
Shajara bainahum.
Zamanin mun ga abin da yake na ciki kenan.
Kuma wannan alama ce da take nuna cewar ana tauye Ahlul Bait alaihi salam, ba a so a gane me ya faru da su.
Me ya faru?
Saboda waccan hikimar da falsafar tasu ta cewar kada a gane cewar su ɗin ne manzo ya ce abi.
Na'am. Bayan Allah, karin ja lokaci da yawa kuma malam yayi magana. Akwai wani magana da nake son yi guda kan abin ga kankani.
Eh. Na'am, bismillah.
Wa'annan da sun ka hajiye nazariya cewa kaman a yi shirun kan abin da ya faru wancan zamani, belle ka tona asiri, bal ma wai in dai ka iya ma ka yi wani karya, ka polish, ka gyara wani sahabi ka yi shi.
Mhm. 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 Mm. Wa iyazu billahi.
Sun faɗi wannan cikin littattafansu, ina nan cikin littattafansu.
La hawla wala quwwata illa billah. Mm.
To bayan Allah, kana ji sun yi rubuce-rubuce fa, sun rubuta tarihi, sun rubuta hadisi.
Mm.
Bayan Allah, cikin rubuta tarihinsu, cikin rubuta hadisinsu, sun faɗi ainihin gaskiyan nan da ke cikin da kyau.
Mm. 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 La ilaha illallah.
Dole sun yi ri'aya waɗannan ababa da aka tambaya don me yasa ne Abu Tufail, ƙarshen sahabi wanda bayan shi babu sahabi cikin duniya, don me yasa ne Buhari bai rawaito hadisin shi ba?
Wa iyazu billahi. Mm.
Wai kaman ba Buhari bai rawaito hadisin shi ba, wai li'annahu yufritu fi tashayyu, wai shi dan shi'a ne, saboda shi ne Buhari bai rawaito hadisin shi ba.
Mhm. Wa iyazu billahi. Wa iyazu billah. Ma'ana sahabi ne shi ɗan shi'a.
Mun ƙarshen sahabin da ya bar duniya, sahabin da za a kama hannun shi ƙarshe wanda ya bar duniya babu sahabi, dan shi'a ne.
Sahabi. Eh. Okay.
Saboda shi Buhari bai rawaito hadisi hannun shi ba.
Wa iyazu billah.
Shine ana gan shi Abu Tufail bin Wathila bai rawaito ba.
Mm. Wa iyazu billah.
Don shi wannan ka'idan nan yana cikin littattafansu.
Mm.
Don shi ba ka iya ka shiga cikin littafi ɗaya sai dai ka gama littattafan nan ka kai ka ci da gaskiyan nan a cikinta.
Mm. Na'am. Mm.
Maganan sun yawa. Insha Allah malam kuma ya shige mu cikin wannan magana kadan, yaso mu duba kan za mu yi insha Allah.
Gaskiya ne. Ba matsala, za mu sake dawowa a karon kalla, za mu sake dawowa sai a sake yi mana ƙarin haske da bayani.
Na'am. Hatiman.
Insha Allah Malam Ahmad, mun dawo a gare ku.
Allah gafarta malam.
Eh, sannan ku da ƙoƙari.
Na'am.
Bismillah kuma Malam Ahmad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na'am. Allah gafarta malam.
Na'am. Mm.
Dangane da dai fada'il ne na su Ahlul Baiti muke bayani, duk da cewa malam yayi wata bayani, yana da kyau a ce mun ɗan yi ishara kan wasu nukat, wata nukuta mai gayar muhimmanci dangane da magana wadda tana da girma, kuma wadda maganan nan ba ƙaramin haɗari take da shi ba dangane da kusan rayuwar musuluncin ma gaba ɗaya.
Ma'ana wata nuƙuɗa. Mm. Mhm. Na'am. Na'am.
Kusan shi ita wannan magana ta sabbaba duk halin da al'umma suka samu kansu ciki.
Na'am. Suka shiga ciki. Mm.
Tunda manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam bayan ya faɗa mana waye Imamu Ali, akan ya faɗi fada'il na shi Imamu Ali, falalolin shi da mukamansa da matsayinsa, kamar yadda zamamakin da suka gabata sai muka yi bayani dangane ko muka yi magana dangane da kasa'is, abubuwan da suka keɓanci a'imma da matsayinsu wajen manzon tsira da matsayinsu wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm. Mhm. Na falalolinsa, eh. Da matsayinsa, eh. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Keɓance su, eh, na'am.
Bayan manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam duk ya faɗa ma al'umma waye su.
Mm. Mm. Mhm.
Da manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam ya san cewa nafsu abin da zai iya faruwa, amma ya za a yi mutane ta'akidi saboda mahimmancin wannan
Mm. Mm. Mm.
sa khalifa bayansa.
Na'am. Mm.
Shi ya sa manzon tsira sallallahu alaihi wasallam hatta yana kan kwance a
Sallallahu alaihi wasallam. A ma'ana kwanciyar da bai tashi ba.
kwanciyar da bai tashi ba, hatta a wannan gargara manzon sallallahu alaihi wasallam bai man saboda
Mm, mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya ƙoƙari ya ɗabbaƙa wannan abubuwan da ya ta faɗa a kan mimbar.
shi ne wanda ake cewa manzon rahama, yana kallon al'ummarsa.
So.
Kuma hatta a hadisan da suke zuwa suna nunin cewa a ranar kiyama nafsu abin da zai tashi da shi maslaha al'umma, maslaha al'umma.
Allahu akbar. Mm. La hawla wala quwwata.
To hatta ƙarshe ummati ummati, hatta a yawmal kiyama abin da manzon tsiya zai ce kenan.
Ummati ummati. Mm. Mm.
To hatta ƙarshen rayuwar shi maslaha al'umma sai yake duba. Don haka yake cewa ku bani abin da zan rubuta muku.
Allahu akbar. La La hawla wala quwwata illa billah.
Idan ni rubuta, ku bani abin rubutu, tawada da alƙalami, in rubuta muku abin da idan kuka riƙe shi ba za ku taɓa ɓata ba.
Abin rubutu. Eh, abin da ba za ku taɓa ba. Mm. Mm. Mm.
Wani ya zo ya ce ai littafin Allah ya ishe. Nan za mu iya tambaya.
Na'am.
Na'am, littafin Allah ya ishe mu, ya ishi kowa.
Mm.
Amma ni aka aiko in yi bayanin littafin Allah ko kai?
Ahsantum,
To kai, ahsantum.
Wannan nukuta tana da gayan muhimmanci.
ahsantum, ahsantum.
Ahsantum malam,
Sosai, sosai.
Wannan bawan Allah da ya ce kawo
ahsantum.
Mhm.
in rubuta maka abin da idan na rubuta ba za ku
Mm. Na rubuta
Na'am.
faɗa ba, shi ne aka aiko ya muna bayani na Alƙur'ani, wanda manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam, Allah subhanahu wata'ala yake mishi shaida.
har abada. Na Alƙur'ani ɗin. Mm.
Awwalan dai in kana jin tsoron wani abu ne, kamar yadda wani malami yana cewa wai ai shi ya ceci addini da an sa addini inhirafi. Wannan kana son ka ce ma Allah me? Allah ya ma manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan shaida.
Subhanallah, inna lillahi. Wannan fita ne daga addini malam. Fita daga musulunci.
Eh, wannan zaka iya faɗa, amma shi ya riga ya faɗa saboda yana so ya kare shi Umar ne.
Sosai. Mm. Mm.
Amma nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku bani.
Mm.
Allah kuma ya muna shaida cewa wannan la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Mm.
Kuma Allah bai muna istisna'in cewa ai lokacin da bai lafiya zai iya fita ko bayan ya samu la.
Wahayin yuha. Mm.
Mutum da ya ce la yantiqu anil hawa kullum ba zai yi manzon tsiya sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani abu kharijikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Ƙwarai kuwa sosai.
Ga ayoyi nan da dama, la taharraku bihi lisanaka li ta'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Mm. Lisanaka lita'jala bi. Mm. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Sosai. Rasulullah uswatun hasanatun.
Duk waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai ba su isa ya kasance sun samu itiminani da cewa manzon Allah ba zai iya canza wani abu ba sai a ƙarshen rayuwa.
Ƙwarai. Sosai. Mm. Mm.
Za mu iya tuhuman manzo cewa ai hankalinsa ne ya fita, tunda wanda aka ce masa magagi ko wani abu makamancin wannan
Mm. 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 Sosai eh. Oh, baya cikin hankalinsa.
baya cikin hankalin shine ma'ana abu.
Mm.
Saboda misali duk mutumin da kake shakkan cewa in ka bashi abin nan zai yi kuskure, bi ma'ana hankalinsa ba a kansa yake.
Mm.
Ai ta'akidin maganan manzo shi Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yanzu maganar shi ne abin da nake ɗauka maganan manzon tsiya sallallahu alaihi wasallam ce cewa ko bani wahayi ne mala, saboda umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Ƙwarai kuwa wahayi ne sosai. Kuma ya sha yi musu bayani dama akan abu.
To
Indai sun san abin da zai rubuta a take.
me yasa duk waɗannan fada'il na Amirul Mu'minin da ake faɗa na menene shi, ina ya tashi, tsarki, hatta karramallahu wajhahu da ake faɗa, ai ba a banza ta zo ba.
Mm. Mm.
A gaya ma wani muna misali, ai da akwai sahabban waɗanda an ce sun fi shi shekaru, an ce su ne saddiqul awwal wasani, duk kansu a faɗa ma wani wannan kalmar.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa. Sosai. Sosai. Mm.
Shi kuma abin da mutane ba su manta sai suke ganin kamar ƙadiyar imani da akwai babba da akwai ƙarami. La,
Mm. Haka ne.
ai ƙadiyar imani ba ta da babba ba ta da ƙarami. In tana da wannan, me yasa Allah subhanahu wataala ya aiko annabawa tun suna ƙananun su?
Haka ne. Gaskiya ne.
Suna kana
Mm. Ma abun ba a shekaru yake ba.
Ba a shekaru yake ba.
a shekaru yake ba. Inni Abdullah atani kitaba.
Mm. Mm.
Ga Nabi Isa,
Sosai. Eh, ya ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya.
Kitaba waja'alani nabiyya.
ga Yahaya, shi ma nafsu tun yana ƙarami, bi kuwa.
Mm. Ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya.
To
Mm.
Na'am.
duk waɗannan kaga abun ba a shekaru ba ne kenan cewa Imamu Ali shi ne zai kasance khalifan manzo.
Mm. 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 Mm.
Kuma sannan ba muna duba nasaba ce ta Imamu Ali ba, la.
Mm.
Manzo tsiya sallallahu alaihi wasallam yana duba mafita al'ummarsa ne, saboda shi ya san al'ummarsa kuma shi aka aiko, shi ne mas'ul akan al'ummarsa.
Mm. Akan al'ummarsa eh.
Ba wani ne zai zo ya ce mishi ga yadda za ka yi ba.
Mm.
Amma a ƙarshe sai ni zo ni yanzu ko a wannan lokacin ko a wancan sai aka ce ma a'a ba haka ba ne.
Mm. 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 Haka ne.
Ni yanzu dole in bi wasu. Idan ina bayanin hatta fada'il, an kai marhalar da yanzu hatta fada'il na Amirul Mu'minin kana faɗa za a ce menene,
Mm. Mm.
kana zagin sahabbai ne.
Mm. Eh sosai.
Alhali ba ƙadiyar zagi ba ne, aikin da mutum ya yi.
Sosai. Mm.
Sannan kuma kan mutane su manta da mu da su waɗannan sahabban, dukkan mu muna ƙarƙashin tuta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam.
Mm. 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 Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai kuwa.
Manzo ne zai ce ga yadda za mu yi, da ni da su mu yi, ba su ne za su ce ga yadda suka yi.
Mm.
Duk da cewa mafi yawanci fahimta addini yadda su sahabbai suka fahimta shine ake ɗauka ana ɗabbaka addini, ba yadda manzo ya tabbata ba.
Mm.
In haka ne yadda manzo yake so, ai ga abin da ya ce ai ku kawo a yau.
Na'am. Sosai. Abin rubutu.
Kuma sannan ya tara mutane ya ce ga wanda za ku kasance.
Mm.
In ilimi kuke so, Imam manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ni birnin ilimi ne Ali ƙofa.
Mm.
Bi ma'ana duk wanda zai shigo ta birni dole sai ya biyo ta ina.
Mm. Mm. Sai
Kufa.
To in dai kana so ka sha daga gidan annabta, to ka biyo ta Ali.
ya bi ta ƙofa. Mm. To sai dai a ga waɗannan. Gaskiya ne.
Sufi ne kai, duk wani abin da kake, in dai kana so ka sha ta gidan annabta,
Kowane.
Koma waye. Mm.
to ka biyo ta ƙofa. Duk da cewa sun ce a wane su tunu su duk ƙarar su, duk su tunu duk su tsaya, amma dai wannan ƙofar dole sai ka biyo ka shiga binnan.
Gaskiya ne. Su tuna eh. Mm. Mm.
In ƙadiyar ilimi kake, in shaja'a ce,
Mm. Kai ka ce akramakallah gaba ɗaya ma'ana tare aka aiko su da manzo.
eh mana, in shaja'a ce kake yi, nafsu manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya yabi Ali kamar da zaman da ya gabata.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Na'am.
Ni bayanin cewa misali ga hadisi daga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam,
Mm. Ya ce Imam Ali abu kaza ne shi kenan.
mubaraza tsakanin Abdulwud,
Abin
Eh.
Amr bin Abdulwud da Imam Ali, wanda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yake cewa darba Ali, Imam Ali bin Abi Talib cewa afdal min ibadati saqalain.
Eh. Eh. Imam Ali eh. Mm. Afdal eh. Mm. Na'am.
Wannan in shaja'a ce kaga nan,
Mm.
kaga na ɗaya. In ilimi ne shine, in ƙaraba ce da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, da akwai wanda ya kai shi?
Mm. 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 Na'am. Wane mutum.
Ba wanda ya kai. To dan me duk za a ɗauke mana wannan abun a aje mu gefe?
Mm. Na'am. Mm. Mm. To insha Allah akramakallah za mu je fasil.
Wanda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yana misalta Ali cewa, Imam Ali cewa anta minni bi manzilati Haruna min Musa.
Na'am. Mm. Haruna min Musa eh.
Ɗazu ko ce zaman da ya gabata malam ya yi bayani dangane da waɗannan
Malam ya mana bayani eh. Wasiti na Annabi Musa
wasici na Imam, na
na'am.
da Harun eh sosai.
Annabi Musa da Harun.
Mm.
Idan za mu koma ga zaman da ya gabata, al'umma za su duba su ga cewa wani irin bayani misali malam ya yi.
Sosai. Mm.
Sannan kuma shi manzon tsira sallallahu alaihi wasallam bai san me yake ba ne ya wasafta annabi da wasiyin shi.
Sallallahu alaihi. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ina ga waɗannan abubuwan kusan ba wai haka ne suka zo ba.
Mm. To ina
Abin da yake da kyau ya kasance mun koma mun ga ina ne manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya taɓa mu.
eh sosai. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Duk da cewa kana nuna lokaci yayi, za mu je hutu.
Haka ne. Lokaci za mu je hutu eh sosai.
Idan muka dawo insha Allah da akwai bayani sai a na'am.
To ba matsala insha Allah sai mu sake ɗora. To muna godiya sosai a malumma, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon masu girma, mun zo kan gaɓar da za mu sake komawa hutu kenan. Idan mun dawo za mu sake ɗorawa daga inda muka tsaya. Da fatan za a biyo mu kuma a dakace mu. To alhamdulillah masu kallon mu masu girma, mun sake dawowa daga hutu takaitacce da muka tafi, kuma da fatan za ku biyo mu domin mu sake komawa wajen Malam Ahmad domin ya ɗora mana inda ya tsaya kafin mu tafi hutu kenan. To insha Allah Malam Ahmad mun sake dawowa.
Na'am.
Mm.
Malam, muna bayani ne dangane da fada'il na a'imma alaihim salam, ko in ce ahlul baiti.
Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam.
Sannan muka zo tunda ahlul baiti kaga za a fara daga Imam Ali sannan shi manzon tsira sallallahu alaihi wasallam buƙata a ce fadalarsa da ma'arufi ne.
Eh sosai, sosai eh sosai. Ƙwarai kuwa sosai. Mm. Mm.
Muna magana dangane da shi wannan har muka kawo magana dole sai an fidda makaranta, saboda yanzu an kai marhalar da in ba hidda makaranta aka yi ba ko to tasirin wancan hasbuna kitabullah ƙin da ya shahi mutane
Mm. Matsala ba. Mm. Mm.
Na'am.
to har yanzu shine.
Ahsantum.
Mm.
Ahsantum.
Gaskiya ne.
Har yanzu shine. Kuma sannan misali a ta manzon tsira sallallahu, ko in ce su sahabbai a lokacin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi hakan, ai da akwai waɗansu da suke cewa a bashi, na sai ma akasarin su mata ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Haka ne.
Sai manzon Allah yake cewa abin da waɗannan suke kira shi ne mafi alkhairi akan abin da
Ya fi alkhairi akan mafi alkhairi.
Alkhairi gare ku.
kuke kira kai.
Mm. Na'am.
A lokacin na ya umarce su da abubuwa da dama, habu duk ba su yi ba. Ya ce a je jeshul Usama,
Wa'iyyazu billahi. Mm. Na'am.
kuma wannan ce fursa zahabiyya na aje a yi wannan yaƙin Rum ya kasance ta zamanto hannun musulmai.
Na'am. Mhm. Mm.
Shikenan yanzu da aka samu misali janibul Furs bai amfanar ba.
Mhm. Haka.
Ka ƙi ko ka so yanzu su ne suke difa'i, suke kariya, suke taimakawa musulunci.
Mm. Haka ne.
Ka gani?
Mm.
To amma mushkila sai aka zo aka ce hasbuna kitabullah, sai ya zo ya tarwatsa su sahabban sai suka yarda.
Mm. Mm. Abubuwan suka rabu gida biyu, wasu suna cewa a bawa manzo abin rubutu a rubuta, wasu kuma sun ce ba za a bayar ba.
Dama a rabe suke mala. Dama a rabe, dama a rabe suke mala.
Mm.
Dama a rabe suke. Ba zai yi malam manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ka shekara da shi aƙalla in ma baka rayu da shi a Makka ba, ka rayu da shi a Madina kusan shekara 12 ko 13.
Mm. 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 Mm.
A ce wai a wannan lokacin kai yanzu ne wani zai zo ya ce maka hasbuna kitabullah, ka aje manzon tsira sallallahu alaihi wasallam kuma ka ɗauki wannan mutum.
Mm. Haka ne.
Duk waɗannan tsawon shekaru. Sannan wannan bai ishe su ba, da ya ga cewa lalle abin da yayi yayi nasara tun nan, tun manzon ma na rai, yanzu yayi nasara.
Mm.
Bayan wafatin manzon me aka yi? Wannan dai yana daga cikin Abubuwan da ya kamata a ce mun yi tawajjuhi kansu, mun san cewa wannan abin da manzon tsiya sallallahu alaihi yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake kiran mu shine tsiran mu duniyar mu da lahirar mu.
Abubuwan da suka biyo baya sosai. Haka ne. Sallallahu alaihi wa alihi. Mm. Mm.
Kamar yadda zai ce ummati ummati yawmul qiyama, haka yayi.
Na'am. Mm.
To ya kamata tun nan mu amsa masa cewa mun yarda cewa manzon tsiya sallallahu alaihi wasallam abin da ka ce mu bi za mu bi, shine mu bi Ali bin Abi Talib.
Na'am. Gaskiya ne. Mm.
Kuma bin Ali ba wai dan ka bi Ali ba ne zai sa Ali ya zama sama ko ƙasa, la.
Gaskiya ne. Mm.
Imamani
Wannan abin da
Haka ne.
qama
ake son ka tsira shi a lahira shine yasa ake son ka bi Ali.
Na'am.
Saboda addinin ka, hatta wanda ka ce yanzu kana bin shi kan shi ya ce zai iya halaka in ba dan Ali ba. Halaka yana nufin duniya ne?
Ƙwarai kuwa sosai.
La, yana nufin lahira ne. Shi ya san lahira yana da matsala in dai bai bi abin da Ali ya yi ba.
Lahira ƙwarai kuwa sosai. Ƙwarai. Mm.
To da haka me zai sa ni sai na yi rara gefe, sai na kewayo ta wani?
Mm.
Me yasa ba zan bi Alin ba?
Gaskiya ne.
Ha, ai kana zagi, to me zan iya yi? Nafsu abin da aka ce wa mutane.
Kamar dai yadda Malam ya faɗa, kafa amma shi ta ɗin nan wai a shiru kada abubuwan da suka faru amma shajar kafa amma shajar abubuwan da suka faru a tsakankanin su, su ba su abu.
To kafa to kaga wannan shi wannan magana ma tana ma da maudu'i ba.
Mm.
Hadisi ne ba hadisi ba ne, ijtihadin wasu ne ba ijtihadin wasu ba ne.
Eh, wataƙila. Mm.
Amma waƙan malam hatta cewa kafa amma shajara shi ke nuna cewa da akwai wani abu.
Akwai wani abu.
Ƙwarai kuwa.
Hatta man fi shay. Dan me zaka ce in rufe?
Sosai.
Kuma wannan abun kai ka san ba mai kyau ba ne.
Idan aka ce ma fi shai kaga ai akwai fi shai ɗin dole dole ya zamanto haka.
Hassan, dole dole.
Mm.
To don haka abin da muke cewa waɗannan fada'il kin na Imam Ali ba wai fada'il ba ne wanda za su ɗaga Imam Ali ya wuce matsayin shi na Imam Ali na wanda muka sani ko wani abu makamancin.
Mm. Na'am.
La, fada'il ne waɗanda za su sa mu gane wane ne Ali, ya kasance mun zo mun bi addinin da shi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi ya fassara mana wannan addini.
Haka ne. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Haka.
Kan mu manta manzo shine mai fassara addini, ba wani zai fassara mana addini ba.
Haka ne, haka ne. Mm.
Sannan mu karɓi fahimtar addini da karatun addini da karantarwa addini ga wanda manzo ya ce ku je wajen su ku karɓa.
Shi haka.
Waɗannan su ne waɗanda za ka ji siffofinsu.
Mm.
Siffofinsu su ne waɗanda ba za su iya ci ba, ba za su iya sha ba inda da ga mai buƙata, za su aje komi su bashi.
Mm. Haka ne. Haka.
Su ne suka biyo manzon tsiya sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Su ne gidansu kamar yadda malam ya yi bayani a zaman da ya gabata.
Mm. Mm.
Su ne gidansu ake sabkar da mi Alƙur'ani.
Alƙur'ani wahayi. Mm.
Su ne gidansu ya kasance mala'iku suna sauka.
Mm.
Su ne gidansu ya fi gidan kowa.
Suna dabdala. Mm.
To don me za ka koma ka karɓi addini inda manzo ba nan yake ka karɓa ba?
Haka ne.
Kuma sannan ka je lahira yanzu kana son ka ce mi manzo ya maka mi?
Gaskiya. Gaskiya, gaskiya ne. Kana buƙatar cetonsa
Kana buƙatar cetonsa.
Yace sun kan a salam.
bayan ka saɓa maganganunsa.
Sannan mutane mafi yawanci ai manzo rahama, na'am manzon rahama ne, manzon rahama ne, amma bi shartiha wa
Mm. Rahmatullahi alamin.
Wa shurutiha.
shurutiha.
Mm.
Manzon rahama ne kamar yadda Imam Ali bin Musa Rida ya faɗa.
Eh faɗa eh.
Bi shart la ilaha illallah bi shartiha wa shurutiha.
Haka.
Manzo yana daga cikin sharaɗin cewa shi mai rahama ne gare ni, ya kasance na bi abin da ya ci.
Mm. Na'am.
Duniya lahira zai yi. Amma misali ya ce maka ga inda za ka, kai ka ƙi bi,
Mm. Mm. Mm.
to ya zai ke da kai?
Gaskiya ne.
Mana.
To insha Allah akramakallah bara mu ɗan tsahirtar da ku ku ɗan huta sai mu koma wajen Malam Ibrahim Tayyib.
Ba damu.
Na'am.
Insha Allah Malam mun sake dawowa a gare ku.
Na'am.
Mm.
Malam, kaman kan da bayani yake gaba ya gabata kuma da malam yayi bayani.
Na'am. Mm. Mm.
Ka gani muna fama ne mu nuna ma kanmu da mutane cewa kaman cikin addinin musulunci na kan mu sa lura.
Mm. Haka ne.
Addinin musulunci nan kaman kan da Allah ya ce ma annabi, kul hazihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin, bai kare wai ana wa man ittaba'ani, ni da wanda ya bi ni akan basira muke kira.
Mm. Ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Allahu akbar. Mm. Na'am.
Gane.
Mm.
Dan shi wa'ansu ababa da sun ka hajiye cikin aka hajiye cikin abin ganga addinin musulunci, shi yasa ya bari hankulan musulmai da yawa
Mhm. Na'am. Mhm.
in sun kai wani wuri ba tunani.
Na'am. Na'am.
Muna batun fada'ili ne fa na Ahlul Baiti.
Mhm.
Ka ji wani falala, amma daga baya kuma she ka zo ka je kaman ba a wane kaza ya yi ma wane kaza wani abu, shi ka ce afon ga falalan ga menene?
Mhm.
La'alla shi ne bai gane ba.
Mhm.
Hankalin nan bai je wannan wuri ba.
Na'am.
Mu gane lawazimi, kowane magana duka na da lazimin shi.
Mhm. Mhm.
Mu duba maganganun da annabi ya gaya ma Imamu Ali, wanda ya soka ya so ni, wanda ya ƙi ka ya ƙi ni.
Eh. Ya ƙi ni.
Ka duba magana a magana je kamar in dai Imamu Ali ina nan kan wani, ina mutane sun bi wani wuri, in dai Ali ya bi wani wuri gefe, a bi hanyar Ali.
Ita ce gaskiya.
Ita ce gaskiya. Ina cikin sahihi maza Bukhari, wai akadana Ali, wanda ya fi mu hukunci shine wa Ali bin Abi Talib.
Ma'ana wanda ya fi mu iya hukunci.
Iya hukunci shine Ali bin Abi Talib.
Haka.
Wanga abin ganga duka ina ji kan ba yani Ali ya fi su komai. Lazim ji kan ba Ali ba ka samu wani wuri inda zai yi me zai yi kuskure. Wani ishara nake son nuna nan ganga kan Sayyida Zahra.
Na'am, salamullahi alaiha.
An rawaito hadisi ga Aisha. Wai kan ba qalat Aisha ma ra'aitu ahadan qattu asdaku lahajatan min Fatimata ghayra abiha.
Na'am.
Wanga babban falala ne ma Sayyida Zahra. Ban taba na gani wani wanda ya fi Sayyida Zahra mene ba gaskiya ba banda abin ganga babanta.
Haka. Haka.
Yace wai wa kana bainahuma shay'un fa qalat Aisha salha ya Rasulullah fa innaha la takzib. Ka tambaye Zahra, ita nan ba ta karya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wanga maganan ga ka duba wanga hadisin ga ina nan cikin littattafai, kuma an ba shi suna sahihun cikin littattafan yan wayen mu ahli sunna, sahihun.
Gaskiya ne.
Ka karanta wanga hadisin ga ka bi diddigin shi, lawazim shi kenan Zahra ba samun rana ɗayan da za ta yi ƙarya, tana kan gaskiya kowane lokaci.
Gaskiya ne.
Amma ka iya ka kwantar da hankalinka ba ka yi tunanin nisa ba. Hal an ka ce ma kamar Sayyida Zahra alaiha salam ta je ta nemi wani abin da ba nata ba wajen Abubakar. Alhali hadisin ga yana cewa kan ba ta taba ta yi wani abin da ba daidai ba.
Ba daidai ba. Ba gaskiya ba. Dole gaskiya za ta faɗa. Eh.
Dole don me yasa kalima kufuwa amma shajara bainahum nan ya rufe idonsu. Me shi ne bai gane kan ba wanga hadisin ga yana nuna kan ba hadisin da an ka ce kaman yani Zahara ba ta cin gadon nan karya ne. Wanga maganan gana lazimin shi kenan. Ka duba annabi na cewa sai da Zahra kaman hushinta hushin Allah, yaddanta yaddan Allah.
Allahu akbar. Yardar Allah.
Ba maganan wasa ba ne.
Gaskiya ne. Ba wasa, ba wasa a cikin al'amura.
Wanga ba wasa a cikinta. Wanga maganan hushin Allah, Allah bai zalunci. Yani kace ba dukkan wani siffa na wanda zai shiga cikin laifi duka Sayyida Zahra ba ta yi. Don me yasa? Don shi ne yani wanga masayi ne, ba kaman a dai rubuta a faɗi ba ne, a'a masayi ne Sayyida Zahra ta kai an ka bata wannan masayi, masayi ne.
Allahu akbar.
Don me yasa? In ka duba lawazimin wannan hadisi, duk wanda zai iya yayi fushi kan abin da ba hakkin shi ba duka bai samun wanga falala.
Gaskiya ne.
Bai samu. Don me yasa? In ya samu wannan falala dole ta yi fushi, kuma shin ya yi fushi kan abin da bai dace ba. Shin mutum ya iya yi fushi kan abin da bai dace ba sai Allah ya fushi? Yani a ce kamar Sayyida Zahra ta yi fushi kan abin da bai dace ba, saboda hushinta kan abin da bai dace ba sai Allah ya yi hushi.
Sai kuma Allah ya ce, sai Allah ya fushi. To kaga wani abu ne wanda za a ce wannan gairu maƙul, hankali ba zai karɓa ba.
Gairi makul. Bisa karɓar matukan Allah ya ce kamar hushinta, hushin Allah nan ba za a samu wani ko minti ɗaya ko sekon ko menene ɗaya ba a ce kamar Zahara ta yi wani abu ko ta yi fushi kan abin da bai dace ba.
Sosai.
Ka gane ko? Don shi ma'anan wannan hadisi kenan.
Haka.
Ka gane ko? Ma'anan wannan magana kenan, ma'anan shi kenan a dakkul ma'ana da za mu iya mu fahimci cikin wannan maganan nan shi ke ga bawan Allah.
Haka ne.
Ka gane ko? Don shi yawan ga Saboda wani ka'idan da an ka hajiye, saboda ɓoye gaskiyan nan, ba son a kusa cikin magana kamar kan da muke yin ga, ba son a kai wannan wuri, saboda mai dole ne sai dai an cire ido kan waɗanga irin maganganun ga a shiga cikin a fafayyace su.
Mm. Haka ne. Mhm.
Dole a ce kamar ba in ji Ibn Taymiyyah, Sayyida Zahara
Mm.
ba ta da gaskiya, Abubakar ya fi gaskiya.
Ya fi ta gaskiya. Ya fi ta gaskiya.
A ci bakare wanda ke hushi Allah na hushi, wanda
Mm. Eh, ma'ana wanda take fushi da fushin Allah.
da hushin Allah, da Allah.
Yarda da yardar Allah. Eh.
A ce yawan ga shi da wanda ba masumi, wanda ba komai ba,
Mm. Haka.
a ce kaman Abubakar ya fi abin ganga sai da gaskiya, alhali ana cewa kaman babu wanda in ta yi magana duka abin gaskiya ne.
Mm. Sai ya da gaskiya. Mm. Mm.
Buhari na ce kan ba ta yi hushi da abin ganga Abubakar.
Mm.
Haka ne sarahatan ne ya kamata mu fito fili, ka buɗe zuciyanka, basira ne.
Mm. Haka ne.
Addinin nan ana yin shi ne da basira, ba yin shi da son rai.
Mm. Mm.
Bawan Allah, in kai kadai ne cikin kabarinka, kai kadai za a tambaya ranan nan caninka, kai kadai ne fa yawmul haqqan nan, li kulli mar'in yawma idhin sha'anun.
Mm. Yughni.
Akwai wani abun da ya ishe ka, ba ruwanka wani Abubakar ne, wani Umaru ne, wani abin gani, kai dai abin hattin kan nan dai ne yake ishe ka kawar dai.
Mm. Haka ne. Mm.
Don shi in ka gani gaskiyan nan dole ya kamata ka kama shi da hannu biyu ka bi shi.
Mm. Mm. Haka ne. Gaskiya ne.
Malam ya yi wani magana, ya kamata mu nuna mu yi wannan ishara, ban san lokaci ba dai.
Na'am. Eh, akwai ragowar lokaci malam. Mm.
Ana wani tuhuma, ya kamata wannan tuhuman nan a doka abin ga a dawaka shi kan wannan abin ganga.
Mhm. Haka ne.
Kan mu shi'awa, in an zo a ce kaman kan batun kan mu 'yan shi'a kenan, a ce kaman batun Iran.
Mhm. Kan mu 'yan Shi'a. Eh, sosai. Eh, eh.
To da yawa a ce kaman kai Iranawa ne, shi'awan nan sun bace, sun yi kaza kaza kaza, suna zagin sahabbai kaza kaza.
Mm. Eh, ma'ana suna zagin sahabbai, suna waye, eh, sosai.
Amma ba bayan Allah akwai wata magana ayan Qur'anin da ya soko, yana cikin Sahih Muslim fa, wai wa man yatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum.
Mm. Na'am. Mhm. Thumma la yakunu amsalakum. Mm.
Annabi ya yi wata magana kan Salmanu Farisi nan haka.
Mhm.
Haka ne kamar kan na faɗin nan, in dai ana annabi yayi magana, lawazimin maganan nan shi kana bin lawazimin nan, ka gani ainihin maganan nan da kanshi.
Mhm. Haka ne.
Shi buga abin ganga, yani aya nawe kan ba in dai kuka juya baya, wa'insu mutane su ne za su zo su riƙe wannan addini, ana gani kiman wannan addinin nan,
Na'am. Kuma ba za su kasance misalin ku ba.
kuma ba za su kasance ku Larabawa ba.
Eh, sosai.
Sai ya buga katfin Salmanu Farisi ya ce kan ba, yani laukana imanu fi thurayya lanalahu hadha wa qaumuhu.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wai da ce imani na sararin sama ne da bawan Allah ga ya same shi.
Mm. Mm.
Bayan Allah, ka gane, don shi maganan annabin nan ba ina son ya ba mu labari cewa kaman ba ka gani Salmanu Faris da mutanen shi nan da ake nufi da shi nan, ala ayi halin suna kan gaskiya ne,
Mhm. Mm. Mhm. Haka ne. Mm.
suna kan gaskiya ne. Yani bi ibaratin uhra mun ya muyi bayani cewa kan ba ka gani maganan annabin ganga Salmanu Farisi da mutanen shi nan, in kana son ka gane wa'annan da ke kan tambari na annabin nan, ka duba mutanen shi, ka san wannan abin hanya,
Mm. Mm. Ma'ana za ka gano abin da ake nufi da su Salman ɗin.
ka gane ainihin hatti na addinin musuluncin nan, shi ka bi kan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wai ko da imani na nan kan surayya da sun same shi, yani ko yaya an kai dai suna nan kan wannan hattin nan dai na Muhammadiyya.
Ba za su bar wannan khaɗin ba. Mm. Allahu akbar. Ma'ana sun yi riƙo da su Ahlul Bait, sun yi riƙo da abin da Manzo sallallahu alaihi wa alihi yayi magana a bi su a bi Ahlul Bait.
Alaihi wa sallam ya abin kenan, abi albayt kenan. Ha gani
Na'am malam, ina tunanin minti 4 ya rage mana, ina so mu koma wajen Malam Ahmad ya ɗan samu ɗan shi ma abin da zai ɗan ƙara yi mana bayani akai.
ba masala insha Allah. Mutan samu
To malam, insha Allah Malam Ahmad, a cikin minti 4. Ban sani ba ko kuna da 'yan abubuwan da nukudodin da za ku ƙara faɗa.
Okay. Tawdihi dai za mu yi dangane da mu kanmu ya kasance mun yi tawajjuhi, mun fahimci shi wannan addini namu mai girma.
Na'am. Haka. Ga insha Allah a zama na gaba za ku samu cikakken bayani da za ku yi mana a bayani.
To zama na gaba. To ba damuwa, khairan insha Allah.
Insha Allah muna godiya sosai ga wata malam.
Ba komai, khairan insha
Allah ga ta malam, muna godiya sosai da ba mu gudunmawa da kuka yi.
wala godiya insha Allah. Amin amin amin.
Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon masu girma, a nan shirin ya riga ya zo ƙarshe kenan, za mu yi ban kwana da ku.
A madadin manyan malamanmu da suka yi mana bayani, ni da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.